Cikin goman ƙarshe mafi girman daraja su ne daren 21. Yanzu yau azumi na nawa muke yi? Na 20. To idan dare ya, to wannan daren sunan shi daren 21. To irin wannan daren da daren jibi da daren gata waccan, wato duk da aka yi azumi 20, to idan aka wuni ana wannan azumi rana ta faɗi, to ya zama 21. Duk da aka yi azumi 22, idan rana ta faɗi, to daren ya zama daren 23. Duk da aka yi azumi 24, to in daren ya yi, sunan daren daren 25. Hakan aka yi 26, to daren sunan shi daren 27. In aka yi 28, to daren sunan shi daren 29. To wannan dareraki sun fi kowaɗanne dareraki daraja kuma a cikin wannan goma ɗin. To a cikin waɗannan dareraki su kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sako wani dare ya bar mana shi a matsayin abin lalube, shi yake kira daren Lailatul Qadari. Wannan dare Allah ya yi magana shi a wurare a cikin Alƙur'ani: inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Sai Allah ya ce amran min indina. Allah ya ce ƙur'anin nan da ka ji ka gani an saukar da shi ne a wannan dare, ma'ana daren daraja, daren girma, the night of power, the night of miracle, the night of revelation. Duk wannan daren ne, a daren Allah ya saukar da Alƙur'ani daga saman bakwai zuwa wani babban ɗaki mai daraja a sama ta ɗaya, Baitul Izza. Wannan Ƙur'anin an zo an aje wa Annabi Muhammadu shine sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, tuntuni Allah madaukakin sarki yana da Ƙur'anin shi, domin Ƙur'anin siffa ce lazima gare shi, magana shi ce, tuntuni kaga akwai. To amma Allah madaukakin sarki sai ya tattaro shi ya kawo, ya zo ya aje shi a dare a sama ta ɗaya. Wa aka ajiye wa? Annabi Muhammadu aka ajiye sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka rinka ɗibo shi kaɗan kaɗan ana kawowa a cikin shekara 23 don a nuna maka a hankali ake fitar da ilimi, a hankali, a hankali, a hankali. Dama Allah ya ce linusabbita bihi fu'adaka. Allah ya yi wa annabi haka ne don ya bi shi sannu a hankali, zuciyar shi ta fahimci abin, ta ɗauka, ya tarbiyyantu don ya zo ya tarbiyyar duniya, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A wannan daren ne aka saukar da wannan Alƙur'ani. A wannan dare Allah madaukakin sarki a wani wuri yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da Alƙur'ani a daren daraja. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Allah ya ce ka san lailatul qadr kuwa? Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Wata dubu, wata dubu. To sai Allah ya ce samun ibadar lailatul qadari ya fi ainihin watanni 1000, ya fi ka yi ibadar watanni 1000, ma'ana ka yi wata 1000 kana bauta a Allah, shekara 80 da wani abu. To in wani ya dace da lailatul qadar, to ya fi ka, ya haɗa kashi, ya wuce da kai. Wannan shine daren lailatul qadari. Ba kaɗa kaɗa ake ba, ba bukukuwa ake ba, sai dai shi daren yana da alamomi gaskiya, kuma daren ana gane alamomin tun da rana. Na farko dai rana ba ta haske a dukkanin daren da zai biyo baya na wunin lailatul qadri. Misali, idan daren da za a yi yau zai kasance lailatul qadri ne, to rana ba ta zafi, za ta yi sanyi ko kuma ta lullumi ya zama ba ta fito ba. Wannan na daga cikin alamomin. Sannan idan daren yayi za a samu hudu'i, shine silence, za a ji tsit, karnuka ba sa haushi, ba hayaniya, za ka ji kamar an yi wani abu ne, gari ya yi shiru, gari ya yi lumana. Me yasa? Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku ne ke saukowa su cika duniya a wannan lokaci. War ruh, sai Allah ya ce har da mala'ika Jibril. Dama Allah ya ce a bisa harshen mala'iku wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi mala'ika Jibril, yaya al'amarin saukowarku, waɗanne irin lokuta, yanzu bayan na bar duniya baka ci gaba da sauka, kafin in zo yaya al'amari yake? Sai ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Ai mu dama saukan mu ba muna yin ta ne da yadda muka tsara, sai yadda Ubangijinka ya so.
Saboda haka a wannan dare Allah yana zuba wa daren albarka, mala'iku gaba ɗaya sai su zubo ƙasa su sako. Wannan sakkowa za ta zama albarka ce ga al'umma baki ɗaya. Don haka sai zama ne salamun hiya hatta matla'il fajr. Mala'iku ne za su yi ta muku sallama. Allah zai saukar da salama, zai saukar da aminci, zai saukar da albarka, kamar yadda ka ji a can ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Daren yana da albarka, ka ji ɗaya. Na biyu, daren yana da salama. Na uku, wannan dare Allah Maɗaukakin sarki a cikin shi yake tsara duk wasu al'amura nashi. Allah yana da ikon ya tsara a kowane dare, Allah yana da ikon ya yadda ya so, amma sai yake tsara komai game da za a haifi wane, za a halicci wane, za a yi wane, wane zai arziki, wance za ta auri wane, wane zai rasu. A cikin wannan dare Allah yake yi. Saboda haka as-sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, a cikin hadisin Bukhari da Muslim ta ce idan goman ƙarshe ta yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ɗaura zanin shi fam. Me take ishara? Sai daina saduwa da iyalan shi, sai ya koma sai ya kafa ainihin rumfa a cikin masallaci, sai ya shiga itikafi. To sai aka samu wata shekara Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai bai yi itikafi ba, saboda mata sun shigo da abin, kuma yana neman ya zama siyasa ko kishi. Annabi ya zo ya kafa tanti, ke ma Aisha ke kafa, Zainab ma sai ta ga a to ni ma zan kafa, a waccan ma sai ta zo ta kafa, waccan ma sai ta zo ta kafa. Manzo Allah ya shigo ya ce ma hadhihi al-akhbiya, waɗannan tantuna nan turu turu turu, aka ce duk matanka ne. Ce a amma ai ba haka suke yi ba. Yau lafiya aka ce a ai wancan da ta shigo ta ga wancan ta kafa, sai ta ce cabɗi janne ma sai na yi wancan ma, sai manzo Allah ya ce to ni na fasa. Kuma kowace sai ta zo ta janye nata. Ko kun fahimta jama'a? To wannan dai dare gaskiya saboda Allah kar ka sake ayi ba kai. Mafi ƙarancin sallar wuturi da za ka yi ta raka'a ɗaya, idan har ba za ka iya komi ba, to ko da wuturi ɗaya ka yi. To wace hanya za ka bi ka dace da wannan dare? Shine ko da kana da kasala a lokutan baya da suka wuce, 'yan kwanaki baya 19 da suka wuce, to daga dai yau dai kar wannan kasalar ta same ka, ka samu ka miƙe, ko da ba kai sallah ashan ba, ka yi shafa'i da wuturi. Amma in kai sallah ashan, dan uwa, in har ta kasance daren Lailatul Qadr ce, ka same ta. Saboda ai sallah ashan da daddare ake, ba wai sai ka yi tsakar dare ba. In kana da iko, masu tahajjud za su fito, ka je ka yi. Amma in baka da iko, ko wannan ashan da ake a ango ku ka yi. In baka da iko, je ka ɗakin ka kai shafa'i da wuturi. In ba haka ba, zauna ka karanta wani abu na Alqur'ani, zauna ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zauna ka tattaro bukatunka. Shi yasa zaka ga zuwa jiya duk wanda ya kalli inda Ka'aba take, jama'a, ta cika ta batse, saboda bayan Allah duk inda suke sun zo sun tattaro. Kowa yana ƙoƙarin ya samu shiga a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ya samu yaya Allah zai karɓe shi a bana in bara al'amura sun rikice. To haka, don haka jama'ar musulmi, wannan dai yana daga cikin albarka fi madrasati siyam, a makarantar azumi. A makarantar zakka akwai nata irin albarka, amma babu daren Lailatul Qadr a makarantar zakka. A cikin makarantar sallah babu faculty na Lailatul Qadri. Haka a cikin makarantar tauhidi. Don ka gane cewa Allah Maɗaukakin sarki waɗannan ibadoji da ya haɗa mana su, kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji, kowace tana da tata albarkar. Kar ka sake baka taro can, baka taro can, baka taro can ba, saboda dai ranar lahira ka samu dai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe ka.